العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, yau 28 ga watan 5 miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, huɗubanmu ta yau za ta yi tsokaci game da Alƙudus. Wa ma adraka mal Qudus. Jama'a, idan aka ce Ƙudus ko Palestine, ƙasa ce mai albarka. Palestine ƙasa ce ta annabawa, irin annabin Allah Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ishaq alaihi salam, da ɗan Annabi Ishaq Annabi Yaqub alaihi salam. Jama'a, da irin Annabi Isa, da irin Annabi Zakariya da ɗanshi Annabi Yahya, da irin Annabi Dawud da ɗanshi Annabi Sulaiman, da irin Annabi Lut, dukkansu alaihimussalam. Kai kan ƙasa ce mai albarka ta annabawan Allah da waɗanda Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani, kamar da Allah ce minhum man qasasnahum alayk wa minhum man lam naqsushum alayk. Daga cikin manzannin Allah akwai waɗanda muka labarta maka a cikin Alƙur'ani, akwai waɗanda ma ba mu gaya maka sunansu ba. To wannan ƙasa ƙasa ce ta annabawa daban-daban. Palestine ƙasa ce ta inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da ake ce ma Isra'i da Mi'raji. Waton ya yi tafiya daga Masjidil Haram da yake Makka har zuwa ilal Masjidil Aqsa alladhi barakna haula, har zuwa a nan Palestine, a inda masallaci yake mai albarka mai alharma. Palestine ita ce ƙasa wadda ko kuma inda masallaci yake mai albarka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wata 17 yana kallo yana fuskanta domin ibada, babbar ibada ita ce sallah. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka qibla al-mashriq al-haram. Don haka ita ce alƙibla ta farko da wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fara duba domin yin babbar ibada ta sallah. Falastin ita ce ƙasa wadda ake ce ma al'ardul mahshar, ƙasa wadda a nan ne za a fara za a yi tashin alƙiyama. Falastin nan ne masallaci yake mai alfarma, inda shi ne mai daraja ta uku bayan masallacin Ka'aba, Masjidil Haram, wanda ke bin shi ga daraja sai masallacin da yake Makka, masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ke bi ga daraja shine masallacin Qudus wanda yake a A ƙasar Falasɗin. Wannan masallacin wanda idan mutum ya yi sallah a cikin shi daidai yake da sai ka yi sallah a wani masallaci wanda ba shi ba sallah 1000 sannan za ka kai gare shi. Jama'a, Falasɗin ƙasa ce mai albarka, inda da yawa daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yada zango, suka tashi, irin su Ubada bin Samit, irin su Dihiyatul Kalbi, irin su Aus ibn Sabit da sauran jigajigan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Filistin ƙasa ce wadda magabata kamar irin su Sufyanu Sauri, irin su Imamu Shafi'i suka tashi a wannan ƙasa mai albarka. Jama'a, Filistin ita ce mujahidai gwaraza na addini suka yi iyakacin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun ƙwato wannan ƙasa daga hannun maƙiyan Allah, irin su Salahuddin al-Ayyubi, irin su Qufus bin Ziyad da sauran gwaraza waɗanda suka yi tsayin daka suka ga lalle sun ƙwato wannan ƙasa da sun ba ta ‘yanci daga zagaye ta da aka yi, aka hana mutanenta walwala. Falasɗin ƙasa ce ta addini, ƙasa ce wadda aka girgiza imanin musulmi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, minhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah maɗaukakin sarki ya ce cikin muminai akwai gwaraza, daga cikinsu akwai wanda buƙatar shi ta riga ta biya, Allah ya karɓi rayuwar shi don abin da yake buƙata ga addini, imman nasr aw shahada, ko dai samun nasara ko shahada, to ya riga ya samu shahada. Wa minhum man yantazir, daga cikin gwarazan musulunci akwai wanda yake jiran shahada ɗin nan, wa ma baddalu tabdila, ba su taɓa canza ra'ayinsu ba akan ƙwato ma musulunci hakkin shi. Jama'a, wannan ƙasa mun ji ƙasa ce ta annabawa, wadda Allah Maɗaukakin sarki yawa annabawa da mabiyansu alƙawarin wannan ƙasa. Sai aka samu daga baya-baya aka samu ‘yan kama wuri zauna, aka samu maƙiyan Allah, aka samu waɗanda suke ganin cewa su suke da duniya, duk wanda ya zo duniya ya rako su ne, ya zo yi musu bauta. Al'ummar Yahudawa tare da munafuncin duniya aka zo aka samu wannan al'umma miskina, da'ifa, mai rauni, aka ƙaƙaba musu waɗannan maƙiya, aka ce su suke da wannan wurin, aka tattaro su daga ko'ina daga cikin duniya domin wai su yi su shata ƙasa wadda ake ce ma ƙasar Isra'ila. Wannan al'ummomin mun ji tarihinsu a cikin Alƙur'ani daban-daban. Mun je da suka yi fama da annabawan Allah, musamman irin Annabi Musa. Mun je da suke ƙiyayya da Annabi Isa, suna kiran shi ɗan zina, wal iyazu billah. Mun ji maganganun da suke gaya ma annabawa daban-daban, irin su Annabi Sulaiman da mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam. Mun gani maganganu tun daga Suratul Baƙara har abin da ya sauko ƙananan surori gajejjeru masu ƙananan ayoyi, ana magana ta Yahudawa. To wannan zaluncin da aka kawo a shekarar 1946, aka kawo ma al'umman musulmi na Falasɗin, wannan jama'a, wannan jinsi na jama'a masu ganin cewa sun fi kowa, Tun a wancan lokaci ba a sake samun kwanciyar hankali ba. Da sun bari an numfasa, sai su zo su ƙara keta ƙasa, su ƙara matsawa su ce ƙasar su ce. Ya aka taɓa yin haka? Baƙo wanda bai abin nan ba yanzu rana ɗaya, lalle baƙo yana zama ɗan gari, amma ba rana ɗaya ba. Rana ɗaya aka yi gangami daga ko'ina suke a duniya, aka tattaro su aka kawo su ƙasar musulmi. Wannan shine faɗan da ake yi. Mun ga da zalunci na ƙasa na duniya ya tattaru akan muminai. Don haka mu a matsayinmu na musulmi muna da gudunmuwar da za mu bada ga wannan al'umma maƙiya Allah, maƙiya annabin Allah, maƙiya al'umma musulmi. Shine na farko mu ɗaga hannuwanmu mu wa Allah, mu roƙi Allah, mu wa Allah fadanci na cewa wannan al'umma, ya Allah, kai Allah ka taimake ta akan maƙiyanta. Ya Allah, wannan masallaci da aka zagaye aka sa mutanen shi, ya Allah ka ƙwato mana shi. Bayan wannan kuma, wanda yake da abin taimakawa na kuɗi ne, na ƙarfi ne, ya taimaka ma wannan al'umma ta musulmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu kalbun ya al-mu'minuna kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Muminai haka suke kamar gini, sashen gini yana ƙarfafa wani, wannan gina tana ƙarfafa wannan, ta yamma tana ƙarfafa ta gabas, tana duka suna ƙarfafa ɗaki ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai kula da al'amarin musulmi ba, bai tare da su. Ina amfanin zamanka mumini, zamanka musulmi, amma abinda al'umma suke ciki na wahala da tsanani da matsatsi da kashe su da ake yi kullum a kwana a tashi? Duk mai biyar kafafen watsa labarai na kallo ne da na saurare ne da na rubutu ne zai ga irin yadda wannan al'umma ake yi musu kisan gilla, ake musu kisan walakanci. Don haka mu tashi mu roƙi Allah, mu yi tawassuli ga Allah na Allah ya taimaki wannan al'umma. Bayan haka akwai kayayyaki cikin jihadi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan zamba ne. Don haka in ma ba mu iyawa mu yaƙe su da makamai, gehen economic aspect muna iya yaƙar su, don shi abin da ya shafi tattalin arziki da kowa kana iya yaƙin shi. Ga kayayyaki nan da hajoji daban-daban na wannan al'umma ta Yahudawa a cikin gidajenmu, a cikin kasuwanninmu, muna mu'amala da su. Ina ma da a ce al'umman musulmi sun haɗa kai da yawa cikin waɗannan kayayyakin na Isra'ila, na Yahudawa, an ƙaurace musu. Dole sai mun yi amfani da su? Ashe babu wasu wanda ba su ba. Don haka jama'a, ina kira gare ku, duk kayan da aka ce na Yahudu ne, ku ƙaurace musu, saboda lallai da kun ƙaurace musu a rana ɗaya, al'ummar musulmi wadda ta fi biliyan 1, jama'a, biliyan, al'ummar musulmi ta fi biliyan 1, da duka al'ummar musulmi za su ƙaurace ma hajoji na Yahudawa, da yawa za a zo kusa da daular Isra'ila. Ku je ku bincika, nan ba wuri bane wanda za mu gaya muku da me da me ake ce ma kayan Yahudawa, amma ku bincika za ku ga akwai wanda za a rubuta ƙarara na Yahudawa, akwai wanda kuma za su ɓoye su sa wani code, wasu nambobi. A bincika, duk wanda ya gani bai kamata ga mumini, duk mumini musulmi mai kishin al'umma musulunci, a ce wannan kaya ne na ba Yahude ya ci gaba da amfani da su, musamman in akwai canjin su. In ganyen shayi ne, ba dole sai ka sha ganyen shayi na Yahudawa ba. Ganyen shayi ka shiga kasuwa ga sunan bila adadin. In madara ce, ba dole sai ka sha madarar da Yahudawa take zuwa daga daular Yahudawa ba. Akwai madara baka san iyaka ba a kasuwa. In kwamfuta ce, akwai kwamfutoci da yawa. Kai kan akwai hajoji da yawa wanda ba na Yahudawa ba. Me yasa kai abin nan? Ko a cikin zuciyarka akwai munafunci ne, ko kuma baka kishi na al'umma musulmi? Don haka jama'a, mu tashi tsaye mu ga gudunmuwar da za mu miƙa ga wani al'umma.
Gobe wala Allah, gobe kiyama da Allah zai tambaye muna da hujjar da zamu ba Allah maɗaukakin sarki na cewa ya Allah, ga gudunmuwanmu da muka yi, ya Allah, ga ƙoƙarin da muka yi, Allah, abinda bamu da iko kada ka riƙe mu, abinda bamu iya amfani dole sai mu yi amfani da kayansu, ya Allah, kada ka kama mu. Amma wannan da muna iya guje mashi, za mu iya ƙaurace mashi, ya Allah, ga abin da muka yi. Alal aƙalla kana da hujja. Ɗaya daga cikin gwaraza magabata na musulmi ya ce shi ko dariya yana kunya ya ga Allah ya gan shi yana dariya while ƙasar Ƙudus tana can hannun maƙiya Allah. Aka ce daga lokacin bai sake ko murmushi ba sai da ga an ƙwato masallacin Ƙudus. To kai yanzu ka kwanta, ka yi bacci, ka yi dariya, ka yi annashawa, sannan kuma kayan maƙiyar da suke amfani da wannan ribar da muke basu suna sayan makamai suna kashe 'yan uwanmu, wal iyazu billah. Don haka mu ɗauki mataki. Fatar wa'annan, ya Allah, ka taimaki al'umman musulmi. Ya Allah, wa'annan daular Falasɗin ka taimake su akan maƙiyansu. Ya Allah, ka azzarta mu da yin salloli, yin sallah a wannan masallaci naka mai alhurma na Baitul Qudus, Masjidul Qudus, ya Rabbal Alamin, Baitul Aqsa, Masjidul Aqsa, ya Rabbal Alamin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Ina nan za mu dakata, insha Allah saura za mu ji a Turanci da kuma Larabci. Wassalamu alaikum warahmatullah.